Irin wannan ziyara dai na daga cikin abubuwan da jama'ar ƙasashen biyu suka daɗe suna jira, wanda kuma a ƙarshe kowane ɓangare ya nuna gamsuwarsa. Bakary Yaou Sangare shine ministan harkokin wajen ƙasar ta Nijar da ya karɓi tawagar, yana mai cewa an yi abu mai wuya.
Abin da zan da wannan ziyara, sai in ce an yi mai wuya. Abin da ya faru tsakanin Nijar da Najeriya abu ne da yana faruwa duk inda ya zamanto ana zama maƙwabtaka. Amma da Allah sa wannan saɓani ya shiga yau, kuma Allah ya sa magana wannan tana baya gare mu. Allah ya sa dama Najeriya 'yan uwanmu ne, wanda ya ce zai raba Nijar da Najeriya bai iya.
Tawagogin ƙasashen biyu sun tattauna kan maganar tsaro, tattalin arziki da ɗorewar alaƙa da aka san ƙasashen da ita. Don tabbatar da haka, an saka hannu akan wata yarjejeniya, kamar yadda ministan harkokin wajen Najeriya Isufu Maitama Tuggar ya shaida.
Mun yi farin cikin zuwa, sai mu ce gida, domin Niger da Najeriya duk inda ka je gida ka je. An kuma yi tattaunawa mai ma'ana wanda kuma ya haifar da yarjejeniya da aka sa hannu. Mu abin da muka yi a tsakaninmu ɗin nan ya zame abin koyi ga sauran ƙasashe. Misali, akwai dandali inda za a dinga haɗuwa ana tattauna dukkan matsaloli da suka dami wannan ƙasashe guda biyu.
Wannan ziyara tamkar ƙofa ce ta buɗe domin haɗuwar shugabannin ƙasashen biyu a nan gaba, lamarin da ministan Najeriya ya ce shakka babu nan gaba ana kyautata zaton haka. Abdullahi Isa, RFI Hausa.